To fa, rigima sabuwa. Duk wanda Abba Kabir Yusuf ya rusa wa shagon shi, to ya gaggauta kai ƙararsa zuwa kotu. Zazzafan martanin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda yake zayyana jama'ar da ke jihar Kano. Masu sauraron mu, sai ku gyara zama ku kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin cikakkun rahotannin. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da kai haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. A yanzu haka tsohon gwamnan jihar Kano, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya tara jama'an da ke jihar Kano, inda yake zayyana musu cewa duk wanda sabon gwamna Abba Kabir Yusuf ya rushe wa shagon shi, to ya gaggauta kai ƙararsa zuwa kotu. Domin kuwa Abdullahi Umar Ganduje ya ƙara da cewa duk wanda ya kai ƙarar shi kotu, to shi kuma zai tsaya wannan mutumi har sai dai ya tabbatar da an wa wannan mutumi haƙƙin shi. Jama'a da dama sun yi ca akan wannan zance da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi, inda suke cewa tabbas in dai abin da ya faɗa gaskiya ne, to muku ta ritsa da shagon mu, don haka kuwa ba za mu yi wata wata ba, za mu maka Abba Kabir Yusuf ƙara har kotu. A yanzu haka dai jama'a da dama sun fusata, sun fara kai ƙarar Abba Kabir Yusuf kotu, inda a yanzu haka dai jama'a da dama sun fara kai Abba Kabir Yusuf ƙara har kotu. A gefe kuma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi wani jawabi inda yake cewa duk abin da ya faru ba laifin Abba Kabir Yusuf ba ne, laifina ne. Don haka kuwa ni za ku kai ƙara kotu, ba wai Abba Kabir Yusuf ba. Masu sauraronmu, kaɗan daga cikin rahotannin namu na yau kenan. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da kai haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da sosai. Zamani TV 24 New, tashar al'umma.